Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta buƙaci Euro miliyan 80 idan har tana son siyan ɗan wasan Barcelona Ronald Araujo. Araujo ya buga wasanni 20 a dukkan gasa a wannan kaka. Ɗan wasan yana jan hankalin manyan ƙungiyoyi daga Turai. An rawaito cewa Manchester United da Bayern Munich ma na daga cikin ƙungiyoyin da ke sha'awar ɗan wasan na Uruguay wanda yake taka rawar gani a Spaniya. Rahoton ya nuna cewa Barcelona ta shaidawa Manchester United da Bayern Munich cewa za su buƙaci Euro miliyan 80 domin raba gari da mai tsaron baya a cikin kaka idan suna buƙata. Sai dai rahotanni sun ce Ronald Araujo baya sha'awar barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a watan Janairu, wanda hakan ke da wahala a cimma yarjejeniyar. Sai dai duk da haka, an ƙididdige yadda ƙungiyar ta Barcelona ke fama da matsalar kuɗi, inda ƙungiyar take son daidaita ƙa'idojin FIFA na harkokin kuɗi na La Liga, wanda hakan zai sa ƙungiyar ta amince da yarjejeniyar. Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Erik ten Hag. An bayyana cewa kocin Manchester United Erik ten Hag yana kasuwa don neman mai tsaron baya, duk da ba a san makomar ɗan wasa Raphael Varane ba a Old Trafford. A halin da ake ciki, Lisandro Martinez ya yi fama da matsalolin rauni a farkon rabin kaka, yana nuna buƙatar ƙarin kariya ga 'yan wasan na Premier. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid har yanzu tana da ƙwarin gwiwa, amma tana taka tsantsan game da siyan ɗan wasa Kylian Mbappe, kuma bata tsayar da ranar da za ta amince da yarjejeniyar ba, amma sun imanin cewa ɗan wasan na Paris Saint-Germain a yanzu yana da dukkan damammaki wajen yanke shawara. Jaridar wasanni ta Faransa ta rawaito cewa Real Madrid din ba ta sake yin wani sabon yin ƙoƙarin shawo kan ɗan wasa Mbappe ba, kuma har yanzu ya rage ga ɗan wasan na Faransa ya zaɓi inda yake so ya taka leda a kaka mai zuwa. Manchester City na tunanin zawarcin ɗan wasan Barcelona Alejandro Balde. Manchester City na son siyan ɗan wasan baya na hagu a kakar wasa mai zuwa, kuma ɗan wasan ƙasar Spaniya Balde yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da suka sa a cikin jerin sunayen waɗanda za su siya. Duk da haka, rawar da mai tsaron baya ya yi a kakar wasa ta bana, hakan ya sa duk wani tayi da za a iya yi a yanzu akan ɗan wasan, duk da yiwuwar sanya shi cikin tattaunawa don cinikin Joao Cancelo da suka aro daga Manchester City ga Barcelona. Joao Cancelo ya koma Barcelona ne a farkon kakar wasa ta bana, kuma shugaban ƙungiyar ta Barcelona Joan Laporta ya yi magana game da yiwuwar siyan ɗan wasa Joao Cancelo. Manchester City a shirye take ta bar Cancelo ya tafi, amma kawai za ta yi wasa kai tsaye kuma ba za ta yi shirin bashi a matsayin babban nauyi a kowace yarjejeniya da Balde ba. Balde mai shekara 20 yana da kwantiragi da Barcelona har zuwa shekarar 2028 da kuma batun sakinsa na Euro biliyan 1. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta mai da hankalinta kan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a ƙoƙarinta na ƙarfafa 'yan wasan baya na tsakiya, inda suka nuna sha'awar su kan ɗan wasa Ronald Araujo da Lenglet, cewar Sky Sports ta Germany. Shugabannin ƙungiyar da kocin ƙungiyar Thomas Tuchel duk suna zawarcin Araujo mai shekara 24, kuma sun fara tattaunawa da ƙungiyar tasa, duk da cewa damar sayan ɗan wasan na Uruguay da alamu ba za a ba su damuwa ba. Ana sa ran ɗan wasan zai amince ya tsawaita kwantiraginsa da Barcelona. A halin yanzu, ɗan wasa Lenglet yana zaman aro ne a Aston Villa, amma bai buga wasa ko ɗaya ba a gasar Premier a wannan kakar. Ɗan wasan na Faransa yana cikin jerin 'yan wasan da Bayern Munich ke la'akari da su, amma ba shi da fifiko saboda rashin buga wasa da yake yi a ƙungiyar tasu ta Aston Villa inda yake zaman aro. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta kuma kawar da ra'ayin sayan ɗan wasan Fulham João Palhinha mai shekara 28 saboda buƙatar kulob ɗin na London, Arsenal da Liverpool da ke duba ɗan wasan na Portugal. A ƙarshe dai ƙungiyar ta samu sha'awar Martinelli, musamman ma daga Manchester United, amma ɗan wasan mai shekaru 18 ya yanke shawarar cewa baya son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a matsayin aro ko na dindindin.